Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, a taƙaice, wannan zan yi nasiha ne ga dangane da wato Malam Idris Abdulaziz dangane da maganar da yake yi akan Sunusi Lamido Sunusi. Na farko, abin da yasa na zaɓi ne masa nasiha, ko in ce na gaya masa gaskiya kan maganganun da yake faɗa, shine akwai wasu kalamansa da ya yi waɗanda suke suna buƙatar ya koma ya ƙara tattaunawa kan waɗannan kalaman. Magana ta farko, Dr. Idris, ka ce Sunusi Lamido Sunusi idan aka haɗa sharrin Aminu, in akwai sharri guda 100, ko a'a, Sunusi kwata-kwata in an haɗa shi da Aminu, Sunusi na da sharri 100 ko sharri 99, Aminu na da guda ɗaya. Wato in na fahimce ka shine, wato a sharri da Sunusi ke da shi da Aminu yake da shi, shi ma in an haɗa, wato kusan 100% Sunusi gaba ɗaya kusan shi sharri ne. Domin duk lokacin da aka ce 99%, to maganar sharri fa ta riga ta ƙare, an gama rufe ƙofa. Kai, ko ca aka ce 70% ko 80% ko 60%, aka ce mutum wani abu ya rinjaya 60%, to ana nufin 60% ɗin nan, to kusan gaba ɗaya ana karkatar da abun cewa wancan abun shine yafi mai shi yafi muni in mai muni ne. In kuma abun alkhairi ne, in ya zama 60%, za a sa rai cewa lalle wancan 60% ɗin to shine mafi alkhairi. Saboda haka, ko shakka babu, maganar da ka faɗa ta cewa wai a kaso 100 Sunu suna da sharri 99, Aminu na da sharri guda ɗaya, wallahi ba gaskiya ka faɗa ba. Wannan ko shakka babu ba gaskiya ba ne ba. Kuma idan kana adawa da mutum, baka ƙaunarsa, yana da kyau ka dinga masa adalci duk sanda ka tashi za ka yi bayani. Idan ya yi wasu laifuffuka, ya yi waɗansu abubuwa waɗanda ya kamata ka masa nasiha a kansu, ka zaɓo iyaka su, ka yi masa nasiha a kansu. In Allah ya taimake ka, sai ya gyara. Amma daga farko ka fara buɗe bayananka da yi wa mutum ƙazafi da sharri, babu yadda za a yi ko gaskiya kake faɗa mutum ya saurare ka. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma duk mai hankali babu wanda zai gamsu cewa wai Sunusi Lamido Sunusi yana da sharri kaso 99 cikin 100, Aminu yana da sharri guda ɗaya. Har kana buga misali tun daga lokacin da Aminu ya fara sarki har zuwa ran da ya gama, daga lokacin da Sunusi ya fara sarki zuwa lokacin da ya gama, ka kawo waɗansu abubuwa waɗanda su ne ka buga misali da su. Kuma lokacin da kake kawowa, na ji tausayinka. Domin abin da ya sa na tausaya maka, saboda na gane ba ka da masaniya kan abubuwan da suka faru waɗanda ka kawo. Abu na farko da ka kawo, ka kawo maganar Sunusi Lamido Sunusi da ya akan iyayen yara, wanda Sunusi Lamido Sunusi yake cewa duk mutumin da har ya yi sake aka sace masa 'ya'ya shine abin kamawa, ba waɗanda suka yi satar ba. Wannan maganar duk masu hankali suna tare da ita. Kuma wannan maganar ko a lahira za ka ga makamancin irinta. Domin in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu lahira, wancan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulin, dukkaninku ma'ana masu kiwo ne, kuma ku ababen tambaya ne akan kiwon da aka baku. To wancan hadisin da yake magana, farko waɗanda Allah zai tambaya akan kiwon 'ya'yansu su ne iyaye. Allah ba ma zai fara tambayar gwamnati ba, ba zai fara tambayar dattijan mutanen gari ba, Allah zai fara kama iyaye ne akan haƙƙin 'ya'yansu a kansu. Sai idan an bincika an tabbatar iyaye sun cika duk wani sharaɗi wanda nauyin da Allah ya ɗora masa sun sauke, sannan iyaye za su yi free a gaban Allah. Amma ko Allah ma iyaye zai kama. Saboda haka Sunusi Lamido Sunusi da ya ce in an sace yaro, farko iyayensa ya kamata a fara zargi, ya aka yi suka yi sakaci da yaran aka sace. Sunusi ya duba ɗabi'unmu ne mu Hausawa. Ka je tituna ka gani, in kai garin ku babu, ka tafi garin Kano kai kallo. Ana maganar garin Kano ne.
Kaga yadda da yawa daga cikin iyayen yara da suke sakin yaransu a titi, wasu na tallan fiyo wata, wasu na jari bola. In ba Bahaushe ba, babu mutumin da zai haifi ɗa, bayan ya haifi ɗa, ɗan yana ɗan shekara 5, shekara 6, shekara 7, ka gan shi da buhu yana jari bola. In ya siyar da jari bola ɗin kuma ya je ya sayi abinci, kuma wai ya kai gida, a gida ana jiran sa ya kai kuɗin. In ba Bahaushe ba, ɗin Najeriya babu mutumin da yake da irin wannan character ɗin. Saboda haka shi yasa Sunusi Lamido Sunusi ya ce duk mutumin da har ya sakaci da ɗansa, har wani ya zo ya sace masa, ya kamata a fara kama uban a tuhume shi. Idan uban ya yi furi ta fuskar ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa ko nauyin da ya kamata ya sauke akan yayan, to in ya so sai a waiwaya kan ɓarayin yara. Saboda haka wannan maganar, idan ka faɗe ta ne a zuwan a matsayin za ka zargi Sunusi Lamido Sunusi a kanta, ko shakka babu duk mai hankali ya san wannan ba abin zargi ba ne ba. Wannan bai kamata ka zargi mutum ba, domin a lahira ma Allah zai fara kama iyayen yara ne tukunna ya tuhume su akan wannan kiwo da ya ba su da 'ya'yansu. Magana ta biyu da ka faɗa, ta uku kai, da ka faɗa akan abin da ya shafi Inusa Yelo, wanda ya je ya ɗauko yarinya daga Bayelsa ta musulunta, da ta musulunta ya aure ta daga baya. Ka je ka bincika irin gudunmawar da Sunusi ya fara bayarwa lokacin da Inusa Yelo ya zo da wannan yarinyar Kano. A fadar sarkin Kano aka ɗaura aurenta da ita da shi. Sunusi Lamido Sunusi ya ba su duk kowace irin gudunmawa da zai iya bayarwa a matsayinsa na sarkin Kano. Bayan ya ba su gudunmawa, da abin ya zo ya zama rikici, ya zo ya zama case, kafin a ɗauki Inusa Yelo a tafi da shi Bayelsa, ka je in ba ka da masaniya ka yi bincike ka ji irin ƙoƙarin da Sunusi Lamido Sunusi ya fara yi. Sunusi sai da ya iya abin da zai yi, ya gane cewa wannan case ɗin shi a matsayinsa na sarki ya fi ƙarfinsa, domin shi ba gwamna ba ne ba, ba yi da immunity wacce idan aka je aka dawo shi kansa yana iya shiga ciki. Wanda ni na san billahi lazi wannan case ɗin yadda ya taso, ko kai ne ba abin da ka isa kai. Sunusi ya yi ƙoƙari ma a kanka. A lokacin muna da lauyoyi a arewa musulmai, ba irin shelar da ba a yi ba lauyoyi su zo su kawo gudunmawa. Ka je ka lissafa ko ka je ka tambaya ka ji lauyoyi, lawyers guda nawa ne suka kawo gudunmawa a lokacin. Da yawa lauyoyin mu duka gaba ɗaya guduwa suka dinga yi akan maganar, kin zuwa suka yi su shiga saboda sun tsorata. Amma bawan Allah nan shine ya tsaya ya fara iya bakin kokarinsa, daga baya abin ya fi ƙarfinsa, tunda shi ba gwamna ba ne, kuma gwamnan Kano na lokacin ya kamata ka tuhuma, ba Sunusi Lamido Sunusi ba, domin gwamna shi ke da ƙarfi, shi ke da fawa. Amma sarki gaba ɗaya fa power sarki, sarki fa na ƙarƙashin ciyaman na local government ne. A ƙa'ida, a constitution ɗin Najeriya, sarki ba yi da komai, ba yi da wata power da ya isa ya amfani da ita akan abu in ya taso irin wannan. Amma baka iya wa sarkin Kano adalci ba, sai ka ce ai wai yana sane yin aiki da power da yake da ita. To ka gaya mun, ni ban sani ba, wataƙila kai lauya ne ko kuma kana tare da lauyoyi, ka zo ka gaya wa duniya me power da sarki yake da ita a constitution ɗin Najeriya da a wannan lokacin zai iya wa Inusa Yelo wani abu. Saboda haka ka dinga yin adalci a cikin maganarka. Sannan abin da ka faɗa na gaba da kake cewa Sunusi ana yi masa sujada, wai duka fadar, duka sarakunan da suke garin nan, da suke Najeriya, ba wanda ake wa sujada irin Sunusi. Wallahi ba kai adalci ba a nan gurin. Ba ina goyon bayan a ci gaba da yi wa Sunusi sujada ba, amma ka kalli idan 'yan Najeriya, ka kalli idan mu, ka dinga ce mana wai gaba ɗaya duka fadojin sarakuna da suke Najeriya babu sarkin da ake wa sujada irin ta Sunusi. Ka je ka kalli sarakunan Yarbawa mana, ka je ka kalli sauran sarakuna. Kai, ko sarkin Kano Ado Bayero da ya shuɗe, da ya gabata, Allah ya ji kansa, muna kyautata mai zaton Allah ya mai sakayya da gidan aljanna. Lokacin da yana sarki, a gaban idan mu, mu 'yan cikin garin Kano ne, da abin da ake yi a fada din a gaban idan mu ake yi. Duk sujjada da duk abin da kaga ana yi a fadar Sunusi a yanzu, a fadar Ado Bayero an yi abin da ya fi wannan. Amma sai ka ce Sunusi Lamido Sunusi shine kawai ya fara wannan. In nasiha za ka masa saboda ana sujjada a fadarsa, ka masa nasiha. Amma sai ka zo kana cewa shine sarkin da ake wa sujjada irin wacce ba a wa kowa irin ta. Sannan ka ce babu abin da Sunusi zai yi a gidan sarauta a yanzu wai sai ƙarfafa wannan menene, ɗariƙar Tijjaniya. Ka manta kuma ka ninke wani abu abin da a maganar da kake so ka faɗa. Ai Sunusi ai ba shi ya ka Tijjaniya ba cikin gidan wannan, cikin gidan sarauta. Shi ma ya tashi ne ya ga Tijjaniya a cikin gida. Mu nan da wayanmu muna nan a gaban gidanmu, duk wani taro wanda ake yin sa a hukumance tun zamanin sarakunan baya da suka gabata, tun zamanin sarki Sunusi ma, kakan kakan Sunusi din.
Dukkan wani abu da ake na Tijjaniya wanda ake yin sa a hukumance, a gidan sarki ake yi. Ba Sunusi ne ya kawo Tijjaniya gidan sarki ba. Kuma Tijjaniya ta daɗe da yin ƙarfi a gidan sarki. Duk sarkin da ya zo ta ba da abin da 'yan Tijjaniya suke son yi a gidan sarki baya iya hana su, kuma tare da su ake yi. Da sarakunan ake, kuma su ba da gudunmuwa duk da za su iya bayarwa. Amma saboda kai baka so kai masa adalci, sai ca ka ce Sunusi wai zai ƙarfafa Tijjaniya. To ya kamata kurin dama da ka tashi maganar nan ka tafi direct to the point, ka ce kurin kai baka ƙaunar Sunusi kawai saboda dan Tijjaniya ne. Amma ko dan Tijjaniya ne, bai kamata ka masa irin wannan kazafin ba, bai kamata ka zaro maganganu irin waɗannan ka dinga jifansa da su ba, wanda kuma ka san wasu daga cikin maganganun nan ba haka suke ba, wasu baka da ilimi a kansu yadda suka faru. Amma ka zo ka sa mutum a gaba, kurin sharrin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Wallahi duk kusan abin da ka faɗa, in aka ɗauke maganar sujada ɗin nan, ita kaɗai ce zan iya cewa eh, maganar da ka faɗa tabbas ana wa Sunusi sujada, kuma wannan sujadar bai kamata ba, ya kamata ya hana ya yi magana akan ta a daina yi. In ka tsaya akan wannan, kai magana akan wannan, babu wanda zai ce maka dan me. Amma sauran maganganun da ka kawo, ko shakka babu, babu wanda shari'a za ta karɓa, kuma babu wanda ka kawo su akan ka'ida, musamman ma na farko ɗincin da kake cewa wai na ji san da ma kake cewa Sunusi sharri ne ga addinin Musulunci, bai da alkhairi ko karan addinin Musulunci. Wannan maganar taka da kake faɗa kwata kwata bai kamata ba. Kai, hatta shedan ya taɓa yin abin alkhairi a addinin Musulunci. Shedan, a lokacin da shedan ya yi abin alkhairi a musulunce, wanda ya ba da falala ta aya, ya faɗi falala ta Ayatul Kursiyu, Annabi ya tabbatar da abin da shedan ya faɗa haka ne. Kaga shedan ma kenan yana da me? Yana da wata gudunmawa da ya taɓa, ko kuma yana da wani abu da ya taɓa bayarwa na gudunmawa guda ɗaya a musulunci. Amma ka zo ka ce wai shi ma Sunusi, ka haɗa su kenan shi da shaidan, ka mai adalci kenan? Musulmi dan uwanka ka dinga masa irin wannan? Saboda haka mu ba abin da ya dame mu, mu ba yaran kowa ba ne ba, kuma ba ma shakka kowa, kuma ba ma tsoron kowa. Kuma duk abin da nake faɗa, ba wani mutum ba ne yake zuwa ya sani, saboda ni na fi ƙarfin wani ya zo ya sani in faɗi magana. In ka ga na faɗi magana kawai ta ce ni na faɗi kayata, ba sa ni ake yi ba. Ba mutumin da ya zai dinga fitowa gidan rediyo da gidan talabishin ya dinga faɗar kurin abin da ya ga dama na ra'ayinsa, ya dinga faɗa duniya, kuma dole a bar shi. Wallahi ba za mu baku ba ku dinga yin kwakwa kuna abin da kuka ga dama. Kuma ko ka ki ko ka so, abin da zan rufe da shi shine Sunusi malami ne, ya je karatun addini. Domin a cikin waɗanda a yanzu suke yin wa'azi kuma ake kallon su da sunan malamai, akwai waɗanda karatunsu ko kwatan na Sunusi bai kai ba, kuma sunansu malamai a Najeriyance, kuma suna ba da ilimi, kuma ana sauraron su. Amma mutumin da ya je har wasu ƙasashen ya fita ya je karatu, saboda kurun kuna so ku ɓata shi, saboda ba da ku ɗaya da shi ba, sai ku zo kuna gaya mutane cewa shi ba malami ba ne ba, bai karatun komai ba, karatunsa ne yan Islamiyya ne. Yo, yan Islamiyyar so nawa kuke zuwa ku tura su wa'azi? A yan Islamiyyar ma malamai ne ai. Saboda haka irin wayannan maganganun duka gabaki ɗaya ba su da amfani, maganganu ne na hasada, kuma bai kamata ba. Yana da kyau malamai su daina irin wannan abubuwan saboda bai dace ba. Wannan shine nasiha da zan iya yi akan wannan. Idan ka ɗauka da kai da irin ka, shikenan. In baka ɗauka ba, wani ya fito ya mun maganganun da ya ga dama, wallahi ni ma a shirye nake. In mutum ya zo mun rashin kunya, ni ma ban da ita, wallahi zan mai da martani daidai abin da ya faɗa mun, wallahi ko ma in ɗora. Wassalamu alaikum.